1998, wato 1998. So wannan lokacin suna editing a wani kamfanin shirya fina-finai da tace fina-finai mai suna Philips a nan Court Road. So a lokacin sai suka ce suna so su yi soundtrack. To ni kuma lokacin gidan yana NNDC quarters a nan BUK Road. Sai in na dawo daga makaranta haka nakan je studio na Goron Dutse wajen Muktari Consumer. So ina wajen, sai muna tare da Consumer, sai aka turo daga Philips cewa ana buƙatar wanda zai yi musu soundtrack, wato shi Consumer ne zai musu soundtrack, sannan a yi musu kaman waƙa irin na taki wanda ake sawa a fim haka, ba wai wanda za a yi miming ba, irin wanda za ka gani fim yana tafiya ana sawa a ƙarshen soundtrack. Saboda haka da suka aiko suna buƙata, aka turo da mota, sai Muntari Consumer ya ce to mu je mana gaba ɗaya, tunda ni wataƙila za su buƙaci a sa musu voice da sauransu. To shine sai muka je can. To da muka je, shi kuma Sani ya kasance a lokacin shi ma ya fito a wannan fim ɗin. Da shi ne dama a fim ɗin da Auwalu Ɗan Gata da jarumai dai da yawa, da ina jin da Tahir Fagge ma, ba zan iya tuna sauran jaruman ba. To shi kuma ya je ana editing, yana tafi da su producers ɗin wannan Indian. So da muka je sai suka ce a ba muna suna buƙatar murya ne kawai, suna buƙata ki musu kiɗan piano ne. Saboda haka so sai na excusing ɗinsu, sai na shiga wani ɗaki kamar reception. To shi kuma Sani a lokacin ma shi ya ina jin ko sun sa shi ya je ya siyo musu abinci ne da sauran. Ina shiga sai mun bismillah, sai na ce zaman da muka yi mun ba su chance suna yin wani aiki, kuma ina jiran mutane, shi kuma yana jiran su su gama. Sai muka fara yi. To hirar da muka yi ne sai muka fahimci cewa muna same yadda muke kallon rayuwa kusan iri ɗaya ne. Ma'ana muna so mu tashi mu nemi na kanmu, kuma duk da cewa a lokacin aiki kuma ba wani abu ne, ina magana wajen shekara 22 baya kenan. So daga nan dai muka fara ana tafiya. Daga nan sai ai yana rubutu, yana kaza kaza, yana kaza, ni ma ga abubuwan da muke, sai kuma muka fuskanci cewa za mu iya kulla abota farko na ba magana ne ma na aiki ba. Daga nan da muka gama, lokacin babu waya, babu GSM. Saboda haka muka daga nan dai muka ɗora abotar mu. Yawanci ba waya, sai dai mu yi cewa in mun rabu sai mu ce to shi kuma a in ya daga makaranta, shi ma in ya dawo daga lokacin shi yana FCE. Saboda haka in ya dawo sai ce a to mu haɗa El Junior gobe ƙarfe kaza. Lokaci zan je bai zo ba saboda ba abin kuma ba waya. Saboda haka in na gaji da hira na El Junior office ɗin Aminu Alma, wani wanda da yake yin fina-finai, wanda ya shirin fim ɗin su Hanzari. Wani lokaci a na El Junior in na gama in shiga mota a bus gida, shi ma kuma wani lokaci ya ce a sai kuma mun sake. To a haka dai muka ɗora aminantaka tamu muka fara. So wannan shine abin da ya haɗa mu da shi. Sai muka ga cewa akwai amana tsakani, kuma duk da cewa ba wai zama ne zaka ce ba a saɓa ba, to amma saɓawar ba wani saɓa ba ne wanda zaka ce a ai ba za a iya shirya, tunda duk zaman da aka ce ba a saɓa ƙarya ne, akwai munafurci a ciki. Akwai lokacin da zai mun abin ji ba daɗi sai ya ban haƙuri, ni ma akwai abin da zan masa in ya ji ba daɗi, bayan abin ya wuce to Allah ya haƙuri kawai ya sha. So muka zo muka zauna dai har tafiya ta tafiya, 'yan gidansu suka sani, 'yan gidanmu suka san shi, ƙannena suka zama ƙannen shi, ƙannensa suka zama ƙannena. Akwai lokuta ma da dama wanda idan ƴan kamar misali ƙannen shi suna son abu, to ba shi za su tambaya ba, sai dai su tambaye ni. In kuma ƙannena ne, ni ma sai dai su tambaye shi. To aka zo dai tafiya ta tafiya har Allah ya kawo lokacin da girma ya zo mana, ɗaukaka ya zo, buɗi ya zo, har dai aka kawo wannan lokacin muka yi aure ga yara. Kuma gobe ya samu ɗan shi na farko namiji, har akwai ƴan shi da ya haifa ta farko, Khadija Iman, da ya samu na namiji wanda yake so sai ya sa mai Sani, da ya samu na uku namiji kuma sai ya sa mai Yakubu. Saboda haka shi.